Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma gwamnan jihar Yobe, wanda mai girma mataimakinsa yake wakiltarsa, kuma shugaban wannan foundation na marayu, manyan sarakunanmu masu daraja, manyan malamai, manyan jami'an gwamnati, al'umman wannan gari da masu jinmu da masu sauraronmu ko ina a faɗin duniya, da kuma marayu waɗanda aka tara a wannan guri domin a tallafa musu, duka ina miƙa muku gaisuwa ta addinin Musulunci wacce ta ƙunshi aminci da albarka da rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abubuwa guda bakwai zan mana ishara gare su a bisa wannan aikin alheri da Allah ya haɗa mu. Na farko, kula da marayu aiki ne na Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya da kansa. Kuma ya a cikin ayoyi 6,000 da maitan da 36 da Allah ya saukar, aya 23 tana magana ne akan maraya. Sannan abu na biyu, maraya wani mutum ne mai gata, wani mutum ne da Allah ya jarabce shi da rashin ɗaya daga cikin abubuwa guda uku na ginshiƙen rayuwarsa. Ko dai ya rasa uwa da uba baki ɗaya, ya taso baban ya rasu, baba ta rasu, ko ya rasa uba kawai, uwan na nan, ko ya rasa uwa kawai, baban na nan. Duka waɗannan daga cikin guda uku kowanne ana kiransa maraici, duk da wani ya fi wani zafi. Abu na uku, an duba an ga idan maraya isa haifi ko wasu shahararrun mutane a duniya da tarihi ya nuna marayu ne. Zan ba misalin guda 10 daga ciki. Na farko, manzon Allah alaihi salatu wassalam ya taso maraya, ya girma maraya. Tun kafin a haife shi mahaifinsa ya rasu. Bayan haihuwarsa mahaifiyarsa ta rasu da shekara 6. Yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Ya zama cikakken maraya wanda ba uwa, ba uba, ba kaka, ba wa, ba ƙani, ba shaƙiƙi, ba li'abbi, ba li'ummi. Shi kaɗai tallin tal aka haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shaƙiƙi, ba li'abbi, ba li'ummi. Ya haɗa kowa, kowa a duniya ba. Babansa bai haifi kowa a duniya ba. Auren budurwa. Shi kadai suka haifa a duniya, kuma Allah ya karɓe su. Da haka ya zama cikakken maraya, kuma jibi gabaki ɗaya halitta Allah ba mai darajarsa. Duk halitta Allah ba mai darajar wannan marayan, Annabi alaihi salatu wassalam. Maraya na biyu, al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i lokacin da ya tumbatsa ya shahara, wani malami yana cewa a lokacin a iya saninsu duk faɗin duniya ba malami kamar sa a zamaninsa. Duk faɗin duniya ba kamar sa a lokacinsa, al-Imamu Shafi'i. Shine ya je wajen Imamu Malik, ya tara Muwaɗɗa a shekara 40, shi ya sauke ta, ya haddace ta, ya iya ta a kwana 40. Imam Malik ya ce yanzu in shekara 40 ina karatu, yaro ka zo ka kwashe shi a kwana 40. Bayan ya gama da karatun Madina ya fantsama duniya. Al'imamu Shafi'i maraya ne, mahaifinsa ya rasu, babarsa ta ɗauke shi ta je ta danƙa shi a hannun malamai, ta ce so nake ya zama hamshakin malami, ta yi masa addu'a, ya sha wahalar maraici, ya zama yana cikin wanda suka kafa mazhabobi guda huɗu da ake kira mazhabar Shafi'i. Na uku, al'imamu Ahmadu bin Hanbal, wanda ya haddace hadisi miliyan 1. Ga shaida nan ya ban mana Musnad. Musnad yana ɗauke da hadisi sama da 30,000. An masa sharhi yanzu yana nan mujalladi 50.
Za ka siyo shi sai dai ka tafi da Hilux. Amma wannan malami maraya, mahaifinsa ya rasu, mahaifinsa ce ta tsaya tsayin daka ta ce sai ya zama abu da zai zama, taimaka masa ya zama yana cin wanda suka assasa wanda ake kira mazhabar Imamu Ahmad. Na huɗu, al-Imamul Bukhari, wanda littafinsa a littafi bayan Alkur'ani mai girma babu wani littafi a duniya mai inganci kamar Sahihul Bukhari. To Imamul Bukhari yana ƙarami mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ce ta ci gaba da kulansa, ya zama maraya. Yanzu ya yi abin da Allah ya masa albarka, littafinsa ba inda bai shiga ba a faɗin duniya. Bayan Alƙur'ani babu littafin da ya kai Sahihul Bukhari inganci. Malami na biyar, wato Al-Imamul Gazali. Al-Imamul Gazali wani mashahurin malami ne, masanin falsafa da halayyar ɗan adam. Ya tashi maraya, yana ɗan shekara 3 mahaifinsa ya rasu. Jama'a suka yi ba da gudunmawa, aka tallafa masa, ya zama mashahurin malami, shahararren malami, fitaccen malami. Yana da wani mashahurin littafi mai suna Ihya Ulumuddin. Har ma lokacin da ya wallafa shi ana cewa in baka karanta shi ba, baka san yadda rayuwa take ba. Na shida, al-Imam Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi, wato da aka tashi ana faɗar abin da ya a duniya, littattafan da ya wallafa sun kai 200. Mutanen da suka musulunta a hannunsa sun kai 20,000. Waɗanda suka gyaru suna lalatattu suka gyaru ta hanyar wa'azinsa sun haura mutum 100,000. Idan yana wa'azi da sarakuna da malamai da masu mulki da sauran al'umma, cika ake yi a majalisinsu saboda yana gaya mutane gaskiya. Wannan malami an ce an ƙirga yawan shafukan da ya wallafa da kwanakinsa a duniya, shafukan da ya wallafa sun fi yawan kwanakinsa yawa a duniya. Maraya ita so. Al-Imam Sufyanu Thauri shine na bakwai. Mashhurin malami ne, dandakakken malami sananne wanda ya kware a ilimin hadisi. Wannan malami shi ma maraya ita so. Ɗazu malam ya mana ishara da Sheikh Ibn Baz, in muka dawo wannan zamani, wanda shine shugaban majalisar fatawa ta manyan mashahuran malamai na duniya a lokacin Rabi'atul Alam Islami. Ya zama makaho yana ɗan shekara 11. Mahaifinsa ya rasu kafin nan. Mahaifiyarsa aka ce ga maraici ga makanta, ta ce Allah ya masa albarka, a kai shi makaranta. A ƙasar Saudiya sai zama shine babban malamin da yake ba da fatawa, shine shugaban majalisar malamai, kuma ya zo ya jagoranci majalisar malamai ta duniya a ƙarƙashin Rabi'atul Alam Islami. Al-Imam na tara, babban malami ne wanda yana da littattafai da ya wallafa da fannin tafsiri, da fannin hadisi, da fannin fiqihu, da fannin fannoni daban-daban. Wannan malami maraya ita so, kuma ya zo ya ba da wannan gudunmawa ta ilimi a faɗin duniya. Na 10, al'imam wato Hassanin Nadawi, wani babban malami ne aka yi shi a ƙasar Indiya, wanda iliminsa ya kauraye duniya. Da aka duba tarihin sai aka ga maraya itashi, kuma Allah ya masa albarka, iliminsa ya kauraye duniya. Saboda haka ashe kenan tallafawa maraya baka san abin da zai zama ba. A cikin marayun nan akwai likitoci, akwai malamai, akwai 'yan kasuwa, akwai watakila ma gwamnan can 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 gaba yana cikinsu. Allah shi ya sani. Ashe in ka tallafawa ka gina rayuwar ɗan adam, ka gina wani abin da al'umma gaba ɗaya za ta amfana. Sannan magana akan mai martaba sarki, Allah saka ma da alheri. Cikin abin da zan faɗa sai gashi mai martaba sarki ya faɗa cewa daga cikin abin da ke riƙe foundation shine waƙafi. Waƙafi. Yanzu Allah ya taimake ka, Excellency, kana ka samu dama, kai ne lamba 2 a jihar nan. Irin ku a Najeriya ku 30 ne kaɗai da shida a cikin mutum miliyan 200, sama da 200 da ke Najeriya. Masu irin kujerarka a duk faɗin Najeriya mutum 30 ne kawai da shida. Allah ya ɗauki wannan dama ya baka, kai amfani da damarka, kai amfani da mukaminka, kai amfani da mulkinka, kai amfani da tarbiyyarka, ka zo ka asasa wannan abin alheri. Wallahi wannan muna taya ka murna. Amma abin da ke ɗorar da wannan shine wannan hadisi Iza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin. Idan mutum ya faɗi ya mutu, komai da yake ya tsaya, illa min thalathin. Abu uku shi zai ci gaba: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da, aw waladin salihin yad'u lahu. Abinda zai wanzu a bayanka shine sadaka jariya. In muka je Saudiya, hotel ɗin da ya fi kowanne tsada shine wanda yake cikin Zamzam Tower. Waɗannan hotel da suke cikin Zamzam Tower sun fi kowane wato hotel tsada a yanzu. To shi kansa gurin gaba ɗaya waƙafi ne na Abdulaziz. Su 'ya'yan sarauta suka fahimci ba abin da za su wa babansu irin su yi masa wani gini da za a dinga samun kuɗi, ana amfani da kuɗin wajen tallafawa marayu da ciyar da abinci domin ci gaban wannan. Wannan abin yana nan. Akwai wani hotel da na gani a Madina, an rubuta waƙafu Usman bin Affan. Duk masu shiga bayan ka taho ta wajen Zamzam, sai aka mai da gurin hotel, ake karɓar kuɗin alhazai da suke kwana a gurin, ake ciyar da marayu, ake shan ruwan nan. Sai wani Balarabe yana kusan sai taɓa ne yake cewa, ka san wannan sufura ɗin da ake shimfiɗawa yau shekara ta 300, shekara 300 ana yin abincin sahur da na buɗe baki duk Alhamis da Juma'a, ba taɓa tsallake rana ɗaya ba. Na ce, to ya aka haka ta faru? Ya ce yauwa, iyayen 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 masu yin ne da suka yi, sai suka kira 'ya'yan suka ce, to ku kafa, ga hotel nan, ga fili can, ga gona can, duk abin da aka samu daga waɗannan a ci gaba da wannan aikin, ko ba ma nan ka a sa mana shi a cikin gadonmu. Saboda 'ya'yan suka kafa kicin, suka yi kicin, aka ɗauki ma'aikata, duk Alhamis za a yi abincin da zai isa mutum 20,000 su sha ruwa. A kawo na sahur na mutum 20,000, duk Alhamis sai an yi, duk Litinin sai an yi, saboda akwai masu azumin Litinin da Alhamis. Kuma da azumi za a yi kwana 30 ana kawo abincin mutum 30,000 kullum har Ramadana ya wuce daga cikin wannan foundation. Saboda me? An assasa abin, an masa gata, an saka masa kuɗi, an yi masa abin da zai dinga kawo kuɗi, sai abin ya ɗore. Yanzu mun je mun ƙaddamar da gini, abin farin ciki, kowa ya ji daɗin wannan gini da abin da aka shirya za a yi na ilmantar da al'umma. Amma abu ne da yake da rai, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar wuta, yana buƙatar gyara fanka in ta lalace, yana buƙatar gyara silin in ya lalace, yana buƙatar gurin da ya fashe akwai maintenance. Maintenance ɗin nan wata ran idan ba a yi masa gata an kafa wani abu ba, sai kaga wata rana abun ya zo ya tsaya. Shi yasa lokacin da Sheikh Isyaku Rabiu ya yi masallaci, sai ya zo ya yi kantina da yawa, sai aka ce waɗannan kantina suna ƙarƙashin waƙafin wannan masallaci, ma'ana duk kuɗin da aka samu daga wannan kantina a zuba su a cikin gudanar da wannan masallaci. Wannan yana cin abin da ke riƙe aikin alheri ya zama ko baka nan bai tsaya ba. Na farko ka yi wasiya, na biyu ka sa a hannun amintattu, na biyu an samu wata hanya da kuɗi zai dinga shigowa, wani abu da ke kawo kuɗi, domin su wannan ayyuka kuɗi suke ci, in ba kuɗin tsayawa za su. To dole yadda aka yi abin da ke cin kuɗi, sai kuma an yi abin da ke kawo kuɗi, ma'ana wani abin ya kawo kuɗin da su za su cinye. To shine za ka ga abin bai tsaya baya. Kamar yadda malam ya faɗa, hadisai guda uku suka zagaya su ake mafi girman hadisin nan shine wannan da Annabi ya nuna 'yan yatsa guda biyu haka. Wannan shi ake kira wusta, wannan shi ake kira sabbaba. Me yasa ake kiransa sabbaha ko sabbaba? Saboda in za a yi zagi da shi ake nunawa, sai Larabawa suke kiransa sabbaba, ma'ana da shi ake wa mutum gargaɗi. Sannan ana kiransa sabbaha saboda in za a yi tasbihi shi ake karkadawa, to sai ake kiransa sabbaha ko sabbaba. Wannan wusda, wannan ibham, wannan khinsir, wannan bunsir. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son ya kwatanta girman ɗaukan nauyin maraya da tallafa masa da agaza masa da kula da shi, sai haka da 'yan yatsunsa biyu. An san ratar da ke tsakanin sababa da wusda ba ta da nisa. Sai ce ana ana, kamar wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shabbahanta kansa da ɗan yatsa ɗaya daga cikin 'yan yatsunsa masu albarka guda biyu, sai kuma ya ɗauko mai kula da maraya ya shabbahanta shi da ɗan yatsunsa guda ɗaya. Wato ga mushabba, ga almushabbahu bihi, ga adatu tashbihi, ga wajhu shabahi.
Ma'ana ga wanda aka kamanta, ga wanda aka kamanta da shi, ga fuskar da aka kamanta shi, ga kuma adatu tashbihi. Sai ce da ni da shi, ana wa kafilul yatimi ka hataini, ka hataini. Wa farraqa ko wa farraja, ya buɗe tsakaninsu. Ya ce ka hataini, sai ce fil jannati, ni da shi muna cikin aljanna kamar haka. Kenan ba abin da ɗan adam yake so a duniya, ya gama rayuwarsa ya tafi lahira a ce shiga aljanna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a cikin aljanna ma in ka ɗauki nauyin maraya, ni makocinka ne. A cikin aljanna ma kusa da ni kake. A cikin aljanna ma, a aljannar da nake a nan kake. Jama'a, wa zai asara a ce bai da marayan da yake ɗaukar nauyi? Shi yasa kamar yadda Malam ya faɗa, ƙasashen Laraba sun fahimci wannan hadisin da kyau. Da wuya ka samu mutum bai da marayan da yake ɗauka. Da wuya ka samu mutumin da bai wa wani maraya gata ba. Saboda haka an rabe marayun. Wata rana sai ka nema unguwar kuma marayan da zaka ɗauka, sai an raba. Maraya ɗaya ana faɗa mutum uku za su ɗauka, sai a ce to kai ɗauki shekara 2, ni ɗauki shekara 2, kai ka ɗauki shekara 2, mu raba, saboda ƙarancin marayun sun ƙare. Mu ko yanzu zama mareci yana nan, muna da hanyoyi guda uku manya na zama marayu. Na farko, yaƙi. Ana nan ana ta yaƙi, ga Boko Haram, ga 'yan kidnapping, ga kaza, ga kurakuran sakin mamaye akan mutane da makamantansu. Hanyoyin zama marayu nan ga wasu, ga ake ta fama da shi na motoci ne, na hanyoyi ne, kullum masu tafiya neman abincin da suke rasuwa su ban matan da yara a gida. Ga kuma talauci da hijira da mutuwa da ake ta yi, kowace unguwa cike take da marayu. Domin dalilin zama maraya da mareniya da zama bazawara shine dai mutuwar miji. Da miji ya faɗi ya mutu, to duk iyalan nan nasa sunansu marayu. Shi yasa Allah ta'ala ya ƙarfafa harkar maraya a cikin Alƙur'ani, ya ƙarfafa harkar maraya, ya kuma ba da lada mai yawa, sannan ya tanadi azaba mai yawa ga masu danne haƙƙin marayu. Saboda haka muna taya ka murna, Excellency, da Allah ya taimake ka ka kafa wannan foundation domin ka tallafa marayu, ka ci gaba da aikin annabawa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cewa shi yayi aikin nan da kansa. Ya ce wa Annabi alaihi salatu wasalam, alam yajidika yatima.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Alam yajidika yatima. Allah ya ce ba na same ka maraya ba, fa'awa. Me ma'anan fa'awa? Fadammaka, sai ya tattaro ka, ya kula da kai, ya ɗauki nauyin tarbiyyar ka, ya kare ka, ya tsare ka, ya baka annabta, ya sa ka kafa kowane halitta girma. Aikin kenan kula da maraya, aikin manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Mun ba da kissar Annabi Musa da Khadiru. Khadiru an ce wali ne, wasu sun ce annabi ne, Allah shine mafi sani. Amma sun yi tafiya da Annabi Musa, ciki mun ɗauki darasi guda uku. Darasi na farko, sun shiga jirgi. Darasin da ya fara koya Annabi Musa kenan. An shiga jirgi, jirgin nan na masaki, na talakawa ne, da shi suke fito suke cin abinci. Sai Khadiru ya kama wani allo ya balle. Annabi Musa ya ce haba, su ɗauko mu kyauta kuma kai musu barna. Ya ce ba ruwanka, darasi na ɗaya ka faɗi, darasi na ɗaya ba a tambaya. Baka san dalilin da yasa na kama na balle ba, amma zan ma bayani, zo mu tafi. Suna zuwa suka tarar da yaro sai ya haka da abu ya ce to ka sake tambaya ta. Suka shiga gari, ga su baƙi, ba wanda ya san su, ko mutanen garin marowata, ba wanda ya ce musu ga ruwan sha ko ga abinci. Fa abau an yudayyifuhuma, mutanen garin suka ƙi hatta ruwan sha su ba su. Kuma ana zuwa Kadir ya kama aiki, katanga za ta faɗi, ya ce a nan Musa mu kama aiki, abin da ya kawo mu kenan. Suka yaɓa katanga, suka juya za su tafi. Ya ce a to a biya mu mana, ya kalla da ya mana rashin kirki, Mun shigo gari, ba wanda ya ba mu abinci, ba wanda ya ba mu sha, ba wanda ya ba mu masauki, mun musa aiki su biya mu. Yace ai kai baka gane ba, to daga nan rabuwa ta zo tsakanina da kai. Amma zan gaya maka darussan nan guda uku, kowanne Allah ne ya sa ai haka. Na farko, akwai wani sarki azzalimi a wancan zamanin. In ka taho da abin hawanka mai kyau sai ya ƙwace, amma in ya gan shi ya dan balle ko ya dan fashe ko ya dan karce, sai ce wuce kai, ba ma son karkatacce ko ba ma son batacce. A ka'ida ta musulunci akwai akafu dararaini, idza tazahamatul mafasidu qaddima akhaffaha wa idza tazahamatul masalihu qaddima alaha. Da aka ce shi yasa na bata jirgin nan don ka a ƙwace musu. Kaji hikimar da sa aka yi haka. Ice na biyu, wannan yaron fitinanne ne. Allah ya kaddara wannan yaron zai zama fitina, kuma yana da uba da uwa mutanen arziki, mutanen kirki, kuma Allah ya jarabce su da sansa. Kusa ana samun irin wannan, sai kaga ɗanka lalatacce sai a sa ma sansa, ya je ya ɗauko rigima, ka ce ka a taɓa min ɗa, a je a kama shi, ka je kai belinsa, ya je ya ɓarna ka biya, ya ta jawo maka rigima kana biya. Ana samun irin wannan. Wani ma sai ka ga ya ƙi bin gaskiya saboda ɗansa ya zama dalilin halakarsa. To Allah ya ƙaddara cikin iliminsa na gaibu, ɗan nan in ya girma zai zama dalilin fitina da asarar iyayensa. Da ai asararsa shi kaɗai, shi dama an yi asarar tasa, da haɗa da asarar iyayensa, wanne ya fi sauƙi? Abin da ya fi sauƙi a asararsa shi kaɗai shine ittikhafu akhafu dararai. Da haka sai aka kauda shi domin iyayensa su tsira. Yace kaji hikimar daga Allah ne, ba ni ba ne. Yace wannan katanga kuma da ka gani, mun zo gari ba a ba mu abinci ba, ba a ba mu abin sha ba, ba a ba mu masauki ba, amma ga katanga za ta faɗi, mun zo mun kama aiki. Katangan nan ta wani mutumin arziki ne. Shi wannan mutumin arzikin yana da dukiya, a lokacinsa ba masu amana, sai ya rami ƙarƙashin katangar ya ɓoye ma 'ya'yansa kuɗin, in sun girma su zo su ɗauki kuɗinsu. To amma za su zo su kwashe dukiyar, balle a ga dukiyar maraya. Shi yasa Allah ya turo mu mu zo mu yaɓe musu katangar nan. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ina ma Annabi Musa yayi haƙuri, da mun sha ilimi da yawa a cikin wannan kissa. Almuhim, annabin Allah aka turo da waliyin Allah su zo su gyara katangan maraya. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Kun ji yadda labarin yake. Ammal jidaru, katangan nan da kaga mun zo muna ƙoƙarin yaɓe ta mu gyara ta, katanga ce ta wani mutumin arziki, a ƙarƙashinsa akwai dukiya, yana da marayu. Shine Allah ya turo mu gyara katangar don kada dukiyar marayun nan ta asara. Saboda haka, Your Excellency, muna taya ka murna da wannan dama da Allah ya baka, kuma kai amfani da damarka wajen assasa wannan foundation. Kuma wannan shawara da mai martaba sarki ya bayar shawara ce muhimmiya cikin abin da Allah ya hore maka da damar da Allah ya baka, a samu wani abu da zai dinga kawo kuɗi a assasa, a sa shi ƙarƙashin wannan, ya zama cewa ana ci gaba da ɗaukan nauyin waɗanda suke karantarwa da ilmantarwa. Sannan akwai shawara da Alƙasim ya bayar cewa monitoring a cikin wannan hanya yana da kyau. Idan ka tura mutum aiki, to ka sa wanda zai bi shi yana ganin ana yin aikin. Yanzu an sai Akhdari, Akhdari matatar sallah, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Cewa a je ƙauyuka zaka tara Fatiha bata zauna ba, ruku'u bai zauna ba, sujjada bata zauna ba. Muna nan cikin birni malamai suna ta faɗa, ga a ƙauye can wani ko sallah bai iya ba, wani ko alwala bai iya ba, wani ko tsarki bai iya ba. Mun taɓa zuwa wani gari da aka yi magana akan wankan janaba, sai wata ta ce a ai ta ɗauka sai an yi zina ake wanka. Ita yau shekararta 35 da miji bata taɓa yin wannan wankan ba, ta ɗauka sai an yi zina ne. Sai malai ya ce to a sake, da za mu tashi wa'azi amma an fasa, a zauna, a kawo buta, a kawo ruwa. Sai da aka bi layi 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 aka tabbatar kowa ya iya wanka, ya iya alwala, ya iya karatun Fatiha. Yace mun samu gindin zama, ba za mu koma birni ba sai mun tabbatar kun iya Fatiha, kun iya alwala, kun iya tsarki, kun iya wanka. In ka ceci mutum ɗaya ya gyaru, ya zama na kirki, ya gyara addininsa sakamakonka a wurin Allah ya fi a cika maka duniyar nan da jajayen raƙuma. Li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Alheri, Your Excellency. Ƙara a ci gaba da wannan.
Ya ƙara albarka a masarautunku, ya ƙara muku imani da tsawon rai mai albarka. Waɗanda aka ba su ofisoshi da masu aiki ƙarƙashin wannan gwamnati, tun daga kan mai girma Excellency gwamnan jihar Yobe da mataimakansa gaba ɗaya, Allah ya ba ku nasara cikin ayyukan da kuke yi. Allah albarkaci wannan jiha, ya ƙara mata lafiya, ya ƙara mata zaman lafiya, ya haɓaka tattalin arzikinta, ya ƙara ilimi da wadata da alkhairi da ci gaba da noma da kiwo da arziki da zaman lafiya da aure. Wata ran za mu zo mu gabatar da aure na mutum 1000, ango da amarya, insha Allah, a jihar nan. Dan na ba da shawara, mai martaba abin da sarkin Kano da Excellency gwamnan Kano, mun aurar da 'yan mata da zawarawa, mafi yawansu marayu ne. An ɗaurawa ango 800,000 da amarya 800,000. Kuma abin mamaki, duka kayan auren nan, abin da ya shafi gado da kayayyakinsa da lefe da sadaki da gara da lefe duka, hatta kayan da za su ɗauka su kai gidansu, gwamnati ta ɗauki nauyi aka kai musu gida. Har 'yar kazar da za ka shiga da ita ɗakin amarya da ɗan tsinken da za ka yi sakace in ka gama cin kazar, sai da aka haɗa mutum da shi. Zaka muna fata idan an wa marayu, akwai iyayen marayun, su kuma suna nan suna jin mu, su kuma an yi wa 'ya'yansu gata, su fa gatan da suke so su kuma a yi musu aure a ba su jari. To da haka, Excellency, in ka gama da wannan ɓangare, sai a shigo wancan ɓangare a daɗa da shi. Wassalamu alaikum.